Iran ta amince da tattauna yarjejeniyar makamashin nukiliyarta da Amurka. Yarima Harry na Birtaniya ya kalubalanci matakin gwamnatin ƙasar na janye masa jami'an tsaro. Gwamnatin mulkin sojin Gabon ta shirya gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Ministocin harkokin wajen Iran, wato ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi, zai gana da wakilin Amurka na musamman a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff a ƙasar Oman ranar Asabar mai zuwa, domin fara tattaunawar farko kan yarjejeniyar makamashin nukiliya da shugaba Donald Trump ke ƙara matsa musu lamba a kai. Mr. Araghchi, wanda ya ba da wannan tabbaci a Talatar nan yayin jawabi daga ƙasar Algeria ta gidan talabijin ɗin Iran, ya ce masu shiga tsakani na Oman za su yi ɗawainiyar bibiyar ra'ayoyin ƙasashen biyu, ma'ana ba lallai tattaunawar ta kasance ta kai tsaye ba. Saɓanin sanarwar Mr. Trump ta ranar Litinin da ke cewa ta kai tsaye ce. A shekarun da suka gabata an gudanar da tattaunawa makamanciyar ta ƙarƙashin gwamnatin Joe Biden. To sai dai bata haifar da wani abin a zo a gani ba, wanda yanzu haka Iran ta yi nisa kan ƙudurinta na ƙera makamashin nukiliya da ya kai matakin kashi 60 cikin 100 na aiki da uranium, wanda bai yi wa Amurka da Isra'ila daɗi ba, har suke barazanar ɗaukar matakin soja a kai. A Talatar nan ce Yarima Harry na Burtaniya ya bayyana a gaban kotun masarautar ƙasar da ke birnin London domin ƙalubalantar matakin gwamnati na janye masa jami'an tsaron lafiyarsa bayan ajiye matsayinsa na ɗan gidan sarauta. A bara ne babbar kotun London ta yanke hukuncin cewa matakin gwamnatin daidai ne, sannan ta haramta wa Yarima Harry ɗaukaka ƙara. To daga bisani kotun ɗaukaka ƙara ta sake sauraron ƙorafinsa bayan da lauyoyinsa suka nemi hakan. Lauyarsa Shahid Fatima ta bayyana wa kotun cewa hukumomin da alhakin kare 'yan sarauta da masu ruwa da tsaki na Burtaniya ya rataya a wuyansu sun nuna wa Yarima Harry wariya a cikin aikinsu, kuma hakan ba adalci ba ne. Ruftawar rufin wani gidan rawa ta janyo mutuwar mutane 15 a Jamhuriyar Dominican yau Talata, yayin da 'yan agajin gaggawa sama da 370 suka dukufa wajen aikin ceton waɗanda ake sa ran samu da sauran numfashi, kamar yadda hukumomin ƙasar suka tabbatar. Babban daraktan hukumar baya da agajin gaggawa ta ƙasar Juan Manuel Mendez ya ce ibtila'in ya faru ne lokacin da fitaccen mawaƙin ƙasar Ruby Perez ke tsaka da gwangwajewa a babban birnin ƙasar wato Santo Domingo. To sai dai bai yi wani ƙarin haske kan adadin mutanen da suka jikkata ba. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na shugaban ƙasar Luis Abinader ya ce suna ci gaba da bibiyar halin da ake ciki tun bayan afkuwar bala'in, yana mai miƙa saƙon jaje ga iyalan mamatan. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin mulkin sojin Gabon ta shirya gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar Asabar 12 ga watan Afrilun nan. A karan farko kenan tun bayan juyin mulkin 2023 da ya kawar da mulkin gwamnatin iyalan Bongo na tsawon shekaru 56. Shugaban gwamnatin Brice Oligui Nguema, wanda ya kwaci mulki da tsinin bindiga a cikin watan Agustan 2023, ya alkawarta miƙa mulki ga farar hula. To sai dai daga bisani ya ayyana kansa a matsayin jagoran gwamnatin riƙon ƙwarya, sannan kuma zai tsaya takara a zaɓen da ke tafe kamar yadda ya sanar a cikin watan Maris ɗin da ya gabata. Babban ɗan takara da zai fafata da shugaba shine tsohon firaministan ƙasar ƙarƙashin mulkin Ali Bongo, Alan Claude Billy Nze, ko da yake ya nesanta kansa da tsohon mai gidan nasa. Jam'iyyar ANC mai jagorantar gwamnatin haɗin gwiwa ta Afirka ta Kudu za ta tattauna da abokiyar haɗakar ta DA bayan da 'yan majalisar dokokin ƙasar tsagen DA suka ƙi amincewa da kasafin kuɗin ƙasar. Sakatare janar na ANC Fikile Mbalula ya ce sun shiga halin damuwa matuƙa da yadda jam'iyyar DA ke taka rawa ta matsayin adawa duk wani ƙuduri da ANC ta gabatar wanda ke raba hankalin 'yan ƙasa duk da alaƙar haɗaka da suka ƙulla ta mulkar ƙasar. Ya ƙara da cewa suna nan kan bakansu na aiki tare a matsayin gwamnatin haɗin kan ƙasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wanda Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
To.
Rahotannin mu yau za ku ji cewa ƙungiyar tarayyar Turai ta ba da tallafin kuɗi domin taimaka hukumomin Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci a arewa maso gabas da kuma yammacin ƙasar. Amma kafin nan bar mu fara dangane da dambarwar diflomasiyyar Algeria da ƙasashen AES. Dangantakar diplomasiya na sake taɓarɓarewa tsakanin Mali da Algeria har ma da sauran ƙasashen AES, inda yanzu haka ƙasashen Mali da Nijar suka fice daga rundunar haɗin gwiwa ta tsaro ta CEMOC da ta ƙunshi ƙasashen Mauritania, Mali da Nijar da ke aikin tabbatar da tsaro a cikin hamada. Abdulrahman Hassan na ɗauke da rahoto.
Babu shakka an daɗe ana yin zaman doya da manja tsakanin Algeria da Mali har ma da sauran ƙasashe na yankin Sahel wato AES. Dangantaka tsakanin Algeria da Mali ta sukurkurce tun bayan da gwamnatin mulkin sojin Malin ta zargi makwabciyarta ta Algeria da yunkurin tara mata da hargitsi a cikin gida ta hanyar tallafawa dakarun 'yan tawayen Abzinawa yankin arewaci da Malin ke ɗauka a matsayin 'yan ta'adda. Malin dai ta zargi Algeria da kakkaɓo wani jirgin ta marasa matuƙi a Tinzawaten. Abdullahi Diop, ministan harkokin waje na ƙasar Malin, ya ce wannan yunkuri na Algeria ya shafi dukkanin ƙasashen AES.
Le Collège des chefs d'État de la Confédération AES considère la destruction du drone des forces armées et de sécurité maliennes comme étant une agression visant tous les États membres de la Confédération AES.
Haɗin gwiwar shugabannin ƙasashen ƙungiyar AES sun ɗauki lalata jirgin marasa matuƙi na sojojin Mali a matsayin wani mataki da ya shafi dukkanin ƙasashe mambobin ƙungiyar.
Le Collège d'État de la Confédération AES considère la destruction du drone des forces armées et de sécurité maliennes comme étant une agression visant tous les États membres de la Confédération AES et une voie perfide de promouvoir le terrorisme.
Kuma hanya ce ta yada ayyukan ta'addanci tare da taimakawa wajen tada zaune tsaye a yankin. To sai dai gwamnatin ta Algeria ta musunta wannan zargi, tana mai cewar jirgin da ta kakkaɓo ya kutsa a cikin sararin samaniyarta ba tare da izini ba har na tsawon kilomita 1.5. Kana kuma wannan ba shi ba ne karo na farko da jirgin ƙasar Malin marasa matuƙi na leƙen asiri ke keta sararin samaniyarta ba tare da izini ba. Lamarin da ta ce ya saba wa ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa. Akan haka dai a jiya Algeria ta sanar da matakin rufe sararin samaniyar ta ga jiragen saman Mali, bayan da ƙasashen guda uku na Mali da Burkina Faso suka janye jakadunsu daga Algeria. Sannan ita ma Algeria ta janye jakadinta a Nijar da Mali tare da dakatar da zuwan sabon jakadinta a Burkina Faso sakamakon wannan guguwa da ta taso. Dangantaka tsakanin Mali da Algeria ta samo asali ne tun a shekara ta 1960 lokacin da Malin ta sami 'yancin kai. A sa'ilin Algeria tana fafutukar ganin ta sami 'yancin kanta daga hannun Faransa. A lokacin shugaba Modibo Keita ya baiwa Abdelaziz Bouteflika, wanda ya hijira a Gawo da ke a arewacin Malin, damar aika makamai zuwa Algeria don tallafawa gwagwarmayar FLN. A halin da ake ciki kuma, ƙasashen Mali da Nijar sun fice daga cikin haɗin gwiwa na rundunar tsaro ta CEMOC da ke aikin tabbatar da tsaro a tsakanin iyakokin ƙasashen. Sai dai wani ƙwararre akan sha'anin tsaro, Ali Tunkara, ya ce janyewar ƙasashen daga cikin ƙungiyar CEMOC ba zai yi wani babban tasiri ba saboda kusan ba ta aiki sosai.
Un tel retrait de la part du Mali du CEMOC aurait peu d'incidence sur le plan de la sécurité et de la défense qui connaît aujourd'hui le rapport tendu entre l'Algérie, qui connaît aujourd'hui le rapport tendu entre la Mauritanie et le Mali.
Irin wannan janyewar Malin daga CEMOC ba za ta iya yin wani tasiri ba kan sha'anin tsaro a yankin. Ga waɗanda ke sane da taɓarɓarewar alaƙa da ke tsakanin Mali da Algeria a yau, amma kuma tsakanin Mauritania da Mali, sun san cewa wannan haɗin gwiwa ba da wani tasiri tun can dama.
Naturellement, si le CEMOC fonctionnait, des doutes déclenchés n'allaient pas persister entre les différents membres qui composent ce
Wai akan ce abin da ya taɓa hanci ido ruwa yaka yi. Amma dai yana da kyau a riƙa sara ana dubin bakin gatari. Ƙasashen Nijar da Burkina Faso na cin moriya ta hudda da Algeria a fannin makamashi da harkokin kasuwanci na kayan abinci da ke shiga Nijar ta Tamanrasset da dai sauran abubuwa. Amma kuma gashi a yau sun taru a radu da ka. Shin koya za ta ƙare?
Rahoton Abdulrahman Hassan kenan. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar kai tsaye. Sabon daftarin gudanar da mulki da gwamnatin sojan Nijar ta bujuro da shi ya haramta takara ga duk wanda ya goyi bayan ayyukan ta'addanci a baya kenan. To sai dai al'ummar ƙasar na ci gaba da tafka muhawara a game da tanadin da kundin tsarin mulkin riƙon ƙwarya na ƙasar yayi na haramtawa wasu 'yan ƙasar 'yancinsu na yin zaɓe ko kuma a zaɓe su. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na ɗauke da rahoto.
Ko da shike cewa wannan ba shine karo na farko ba a tarihin Nijar da dokokin ƙasar suka tanadi matakin haramtawa wani ɗan Nijar 'yancin tsayawa takara ko kuma yin zaɓe idan kotu ta yanke masa hukuncin kaso. Ƙuduri mai lamba 50 na cikin sabon kundin tsarin mulkin riƙon ƙwarya na ƙasar ta Nijar ya shigo ne da sabbin laifuka da matakin haramcin zai shafa. Kamar alal misali ɗan Nijar ɗin da kotu za ta samu da laifin ba da haɗin kai ga shirin afkawa Nijar da yaƙi daga ƙetare, kamar yadda ta kasance a bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Kazalika matakin haramcin ya shafi mutanen da shari'a za ta samu da laifin wawure dukiyar ƙasa ko tara dukiyar haram ko kuma aikata laifin cin hanci. Sai dai Malam Cangata Limbo, wani ɗan Nijar mazaunin ƙetare da ke adawa da mulkin soja, ya ce matakin haramcin tamkar wani bitar kulli ne.
Wannan ƙuduri an yi shi ne kawai don a hana magoya bayan Bazoum su takara, saboda an ga inda suke jayo hankalin talakawa da suka gane cewa wannan tafiyarwa akwai lauje cikin naɗi. To alhamdulillah, da aka ma shugaba Bazoum juyin mulki, wasu 'yan siyasa sun yi zaton cewa wannan sojojin za su kiraye su ne su lallaɓe su su ba su mulki, sai gashi ta tabbata cewa kaɗan kaɗan ana tafiya su kansu ana so a haramta musu siyasar da suka maida sana'a, suna ji suna gani.
To amma Malam Habibu Kadaure, wani matashin ɗan siyasa ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, nuna goyon bayan sa yayi ga matakin haramcin, wanda ya ce ba bakon abu ne ba a dokokin ƙasar Nijar.
Duk kowane kundin tsarin mulkin ƙasa yana hana ma mutum yin takara har in yayi kaso. To kenan ba wata magana ba ce sabuwa. Dan shi ne ai mu muke gwagwarmaya ya zamanto duk inda wani wanda ya yi wani laifi a cikin ƙasar da yake zamanto shari'a ta wakana.
Shi ma dai Malam Kasum Isa, wani ɗan siyasa a Nijar, cewa ya bai ga abin damuwa ba a cikin wannan mataki, domin dai da ƙarshe shari'a ce ke da hurumin yanke hukunci a kai.
Abin da mutane suke zato don wani ya yi zargin ka ba shi ba ne batun da yan kadi ba ayar dokar duka aka yi sama aka yi ƙasa aka komo akan shari'a za a dawo. To ko a can dama duk wanda yake da irin wannan laifuffuka duka wannan a duk ƙasashe na duniya ai ina ga shari'a tana bugun su, ba za a zaɓe su kuma ba za a sa cikin zaɓe ba.
To amma daga nashi ɓangare Malam Abdul Nasir na hantsi na ƙungiyar Ecole Democratique da ke fafutukar kare demokrasiya a Nijar cewa ya wannan doka bai kamata ba a yi aiki da ita akan waɗanda ake tuhuma a yanzu ko kuma a baya.
Idan gaskiya a baya ba su da sanin cewa kasancewa cikin irin waɗannan laihi da an kazana zai iya sa su rasa 'yancinsu na zaɓe ko a zaɓe su, to bai kamata a wanga lokaci a dakatar da su biskan tayar siyasa, to za a iya yi musu afuwa a dibi gaba abin da za ta ba da.
A tsohon kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar da yi matakin haramcin 'yancin zaɓe ko yin zaɓe ga wani ɗan ƙasa na shafar mutumin da kotu ta ɗaure ne a wa'adin shekara 1 zuwa sama. Kamar da ta kasance ga tsohon shugaban jam'iyyar Lumana Afirka Malam Hama Amadu. To amma ya zuwa yanzu sabuwar dokar bata ƙayyade wani wa'adin zaman kaso da matakin haramcin zai shafa ba. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, rahotannin na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Musa Tijjani Ahmad ke cewa a dakace mu. To madalla, yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar adawa ta Labour Mr. Peter Obi na fuskantar barazanar kora a jam'iyyar sakamakon rikici kenan da ya kici ya cinyewa a shugabancin uwar jam'iyyar bayan hukuncin kotun kolin ƙasar. Bangarori biyu ne ke ci gaba da jayayya da juna, inda majalisar zartarwar jam'iyyar ta dage akan shugabancin Julius Abure da kuma barazana akan Mr. Peter Obi kenan da gwamnan jihar Abia. Wace illa wannan rarrabuwar kawuna za ta yi wa jam'iyyar, musamman ɗan takararta Mr. Peter Obi? Wakilin da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da rahoto.
Jam'iyyar adawa ta Labour a Najeriya dai ta dare kusan gida biyu ne, inda ɓangarori biyu ke jayayya da juna akan halaccin shugabancin jam'iyyar, wato na shugabanta Julius Abure da kuma ɓangaren ɗan takarar neman shugabancin ta a shekara ta 2023 Peter Obi. Duka ɓangaren biyu kowa na baiwa kansa irin fahimtar da ya so akan hukuncin da kotun koli ta yi Game da batun shugabancin jam'iyyar da ta baiwa jam'iyya fifiko akan cewa ita ce ke da hurumi da za ta zaɓi wane ne shugabanta, ba wai hukuncin kotu ba. Wannan ya sanya ci gaba da nuna wa juna 'yar yatsa da matsayuwa irin ta gwamin jaki da wasu ke yi a jam'iyyar. Honorable Umar Faruk shine sakataren jam'iyyar Labour, ya shaida man dalilan matakan da suka ɗauka a taron majalisar zartarwar da suka yi na jam'iyyar.
Wato Peter Obi, ɗan takararmu na shugaban ƙasa na 2023, da gwamna Otti na jihar Abia su kiyayi shugabancin jam'iyya, kowannensu ya koma gwamna ya tsaya a matsayinsa ya yi gwamnansa, shi kuma ɗan takara ya matsaya a matsayin shi na ɗan takara. In ya ci gaba da wannan abin da yake yi, to gaskiyan magana a NEC ta yanke hukuncin cewa za ta ɗauki tsatsauran mataki a kansu.
Tun bayan kammala babban zaɓen Najeriya ne da aka tsinci shugaban jam'iyyar da ɗan takararsu na neman shugabancin ƙasa a shekarar 2023 Peter Obi a rana. Tun suna yin abin a cikin gida har ta kai su ga kama hanyar kwancewa juna zani a kasuwa. Mr. Peter Obi dai shine tauraron da ya haska jam'iyyar a zaɓen da aka gudanar. Yayin da wannan ke faruwa, akwai tsoron illar da rikicin zai yi wa Peter Obin da ya musanta duk wani yunkuri na haɗaka da wasu jam'iyyun adawa da ake ta ƙoƙarin yi a Najeriya. Farfesa Abubakar Umar Kari masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Abuja.
Kutun gwila ce ta waɗansu a waje, zargi ne to, amma kuma yana da ƙwari ƙwarai da gaske. Akwai, za a iya cewa akwai hujjoji wanda suke nuna cewa waɗansu ɓangare na wannan husuma ta jam'iyyar Labour, kamar dai a jam'iyyar PDP ɗin, ingiza su ake ko kuma zuga su ake yi su lalata jam'iyyar ko su tabbatar cewa bata kai labari ba.
Rikici irin na cikin gida lamari ne mai munin gaske ga jam'iyya, musamman dai ta 'yan adawa, wacce kamata mai da hankali a ƙoƙari na shiryawa zaɓuɓɓuka da ƙalubalen da take fuskanta daga jam'iyya mai mulki. To sai dai ga sakataren yaɗa labaru na ɓangaren Peter Obi, Ibrahim Ismail Umar, na mai cike da kyakkyawar fata bisa ga abubuwan da ke faruwa.
Jayayya da yake faruwa a Labour Party ba kawai Labour Party ba ne. Dukkanin fatin Najeriya suna da wannan matsalar na cikin gida. Mun ga na PDP, har ita fati mai mulki APC tana da irin nata matsaltsalin na cikin gida. Muna da yaƙini kuma cewa wannan jayayyan da matsaltsalu da suke cikin gida za mu yi maganin su kafin mu tunkari takarar shugaban ƙasa na 2027.
Duk da wannan amanna, in ka ji ana sato kasa katsi, to da alamun dai akwai matsala, domin kwarini ne ya yi gardama. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To daga batun siyasa sai batun yaƙi da tsatsauran ra'ayi a Najeriya. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ware wasu maƙudan kuɗaɗe domin tallafawa ƙoƙarin gwamnatin Najeriya wajen daƙile yaƙi da tsatsauran ra'ayi, musamman a yankunan Arewa maso gabashin Najeriya wanda ya kwashe sama da shekaru 15 yana fama da matsalolin tsaro na 'yan ta'addan Boko Haram. Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto.
Ɗaya daga cikin hanyoyin da ake ƙarfafa su domin magance matsalolin tsaro da aka kwashe sama da shekaru 15 ana fama da shi a jihohin Arewa maso gabashin Najeriya shine yadda za a magance matsalar ta'addanci daga tushe. Bisa wannan ne ƙungiyar Tarayyar Turai ta samar da zunzurutun kuɗi euro miliyan 300 domin tallafawa ƙoƙarin daƙile ayyukan ta'addanci daga tushe, wanda suka haɗa da yaƙi da talauci da rashin ayyukan yi da magance matsalolin ɗumamar yanayi da na tsatsauran ra'ayi tsakanin matasa da ake ganin shine mafita a wannan lokaci da ake ciki. Jakadan ƙungiyar Tarayyar Turai a Najeriya, Gaute Minot, wanda ya sanar da matsayin na EU, ya ce wannan ita ce kawai hanyar da za a magance ayyukan ta'addanci da ake fama da shi a bakin gabar tafkin Chadi. Jakadan ya kara da cewa rikicin da ake fama da shi a yankin Arewa maso gabashin Najeriya cikin shekaru 15 da suka gabata ya bar mummunan tasiri a yankin tafkin Chadi, baya ga asarar rayuka da raba al'umma da matsugununsu. Tuni dai masana da masharhanta suka bayyana goyon baya kan wannan mataki da suka ce shine ake buƙata a wannan lokaci. Comrade Sani Musa Konduga wani mai fashin baki ne kan harkokin yau da kullum a Najeriya.
In aka ba da kuɗin nan, a tabbatar da an kafa hukumomi da kuma waɗansu sana'o'i da duk waɗansu abubuwan da ake ganin zai kawo yaƙi da talauci. A yaƙi talauci ba wai ga samari har ga manya ma. Sannan na biyu, a kafa makarantun da za su karantar da kyakkyawar aƙida na addinin da kuma na zamantakewar duniya.
Shi ma Farfesa Lawal Jafar Tahir, ƙwararre kan harkokin tafkin Chadi, yana da tasa mahangar kan wannan tallafi.